Da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 6 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, ta musanta labarin da ake yaɗawa cewar za ta lalata katin zaɓe guda miliyan 6 da ba a karɓa ba. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da hukumar ta fitar a jiya Lahadi. Ta ce har yanzu katin zaɓen na nan kuma bata da shirin lalata su saboda ba a karɓa ba. Sannan ta buƙaci da jama'a su yi watsi da batun. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce ita kaɗai ce jam'iyyar da za ta iya karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027 da za a yi. Ma'ajin jam'iyyar Alhaji Ahmed Yayani shine ya bayyana haka yayin da suka ziyarci gwamnan jihar Bayelsa domin yi masa ta'aziyya. A cewarsa, a zaɓen da za a yi jam'iyyar ta PDP za ta sake lashe zaɓen kujerun wasu gwamnoni a ƙasar. Gwamnatin jihar Kano, wato gwamnan jihar Kano ya amince da ajiye aikin da kwamishinan sa Muhammad Dugwal ya yi. Muhammad Dugwal dai kwamishina ne na sufuri, yayin da daga bisani aka sauya masa wurin aiki zuwa ma'aikatar bibiyar ayyuka ta jihar. Sai dai ba a bayyana dalilin ajiye ayyukan nasa ba. Helikwatar tsaro a Najeriya na duba yiwuwar fara ƙirƙirar makamai a cikin gida da nufin ci gaba da yakar ta'addanci a ƙasar. Babban hafsan tsaron ƙasa Janar Christopher Musa ne ya bayyana haka yayin da ya ziyarci jihar Plateau, wanda ya gane wa idansa irin makaman da aka kama waɗanda ake sarrafawa a cikin gida. Wata tankar mai da ta fashe ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da ƙonewar gine-gine, ciki har da banki a jihar Delta. Lamarin ya faru a Agbo da ke ƙaramar hukumar Ikata Kudu jiha, wato a jiya Lahadi. Gidaje da dama da ababen hawa ne suka ƙone sakamakon tashin wutar da tankar man fetur ɗin ta yi. Rundunar 'yan sanda a jihar Imo ta kuɓutar da wasu mutane huɗu da aka yi garkuwa da su a jihar. Sannan rundunar ta kuma kama wasu mutane 17 da aka yi, wato da ake zargi da kisan kai. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Muyiwa Adejobi shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce an kama mutane 17 ɗin ne a ranar Juma'a, yayin da aka kuɓutar da mutane huɗu da aka yi garkuwa da su da kuma hallaka 'yan bindiga biyu, kuma suka ƙwato makamai daga wajensu. Baki ɗaya takaitattun labarin kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da ke cewa mauna lafiya.